Ina tabbatar maka da cewa wannan zancen daga nan har Abuja babu sunan Barista Dalha a cikin jam'iyyar NNPP. Ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Kuma ina kira ga mutane, wannan magana da yake yi haka halinsa yake. Mu ɗan unguwanmu ne, mun san shi, yaronmu ne a siyasa. Duk inda ya ga rigima, kai ko da ma ba ta siyasa ba, ko rigima ya je ana yi ta addini, zai yi ƙoƙari ya shiga domin ya daɗa rura wuta. Shi haka halinsa yake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Lawan Abdu Hussein, chairman na NNPP Gandun Albasa.
Chairman, me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
Na zo ne akan ɗaya daga cikin wani mutum da na ji daga mazaɓata wanda ake kira Barista Dalha, yana cewa shi ne shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano gaba ɗaya. To ina so in sanar da mutane cewa shi wannan Barista Dalha kwata-kwata ma ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne.
A ce wannan magana taka, ya zo yana magana cewa shi ne shugaban jam'iyya na jiha gaba ɗaya sukutum, kuma ka ce ba ma ɗan cikin jam'iyya ba ne.
Ina tabbatar maka cewa ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Dalili kuwa, ita siyasa duk inda ka ganta daga mazaɓa ake fara ta. Ko shugaban ƙasa ne kai, daga mazaɓa. In korar ka za a yi, in shiga za ka yi, daga mazaɓa ake shigarta. Wannan kundi ne na tsohuwar NNPP wadda take yake kira mai kayan marmari, ga ta babu sunansa a ciki. Wannan shine tsohon kundi na mutanen da suke 'yan jam'iyyar NNPP. Wannan shine sabon, gaba ɗaya babu shi a ciki. To ta ya aka yi ya zama shugaban jam'iyyar NNPP na jiha?
Wai Gwari gwari me kake so ka ce shi matsayinsa?
bai zama daga mazaɓa ba. Shi gaba ɗaya shi Barista Dalha, abin da na ɗauke shi, duk inda yake ɓaraka yake nema. Duk inda ya ji ana wata fitina, to a nan yake samun gaba ya shiga domin ya je ya daɗa hura wuta.
Kar a ce ko don kun ji ya ɓullo da wani zance da bai muku daɗi ba, shi yasa kuke ƙoƙarin ku je ku cire sunansa daga cikin waɗanda suka yi rijista da jam'iyya.
To ai wannan Rubutu ne, kuma ba wai bugaggen rubutu ba ne, hannu ne yake rubutawa da biro. In za a bi one by one, ko kuma shi yau ya zo ya kawo katinsa na jam'iyya cewa shi ɗan jam'iyyar NNPP ne da sa hannuna a matsayina na shugaban jam'iyya. Shi ba a kan Ɗalha ma na zo ne magana ba. Mutanen da suke yarda da maganganun da Ɗalha yake yi, su nake tausayawa.
Kamar yaya?
Domin mun san shi tun a PDP. Shugaba ya nema na jam'iyya na chapter bai samu ba, muka ce ya haƙuri, yaronmu ne a siyasa. Muka ce ya haƙuri ya karɓa mataimaki, ya ƙi. To tun daga nan yake faɗa da Kwankwasiya. Amma daga baya ma ya zo ya fita ya koma APC. A ƙarshe wannan kakar zaɓen da ta wuce, takara ma ya je ta gangan wai ta gwamna a wata jam'iyya ma da ba zan iya kiran sunanta.
Duk dai ba a ce tunda rubutu ne ba wanda yake ajiye a kwamfuta ko a wani ajiye ba, ba a ce zuwa aka yi wasu ne suka biyo baya suka falle inda sunan nasa
Ai feji ne, kowanne da lamba. Yanzu za ka bi shi one by one, kowanne yana da lamba.
Idan kuma ka yi magana cewa ya zo ya kawo shi da shi ɗan jam'iyya ne, in kuma ya kawo fa?
In ya kawo da sa hannuna, na yarda shine shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano State gaba ɗayanta. Ina tabbatar maka da cewa wannan zancen daga nan har Abuja babu sunan Barista Dalha a cikin jam'iyyar NNPP. Ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Kuma ina kira ga mutane, wannan magana da yake yi haka halinsa yake. Mu ɗan unguwanmu ne, mun san shi, yaronmu ne a siyasa. Duk inda ya ga rigima, kai ko da ma ba ta siyasa ba, ko rigima ya je ana yi ta addini, zai yi ƙoƙari ya shiga domin ya daɗa rura wuta. Shi haka halinsa yake.
Ina matsayarsa a yanzu a cikin ita wannan jam'iyya?
Eh to yanzu ai shi wannan za mu ce kawai dai ya je yana ta surutansa ne, amma jam'iyya ita jam'iyya ba kawai zuwa kake ka ce ka zama shugaba ba. Da mutane ne suke taruwa a zo a yi zaɓe, a ga a dubi cancanta a zaɓe ka. In yana da sha'awa ya bari wanda yake kai, in tenuwarsa ta ƙare aka ce gashi an zo za a kuma sabon tsarin shugabanci, sai ya fito. In yana da sha'awa sai ya nema ya samu, amma ba da baki kawai ka daki ƙirji ka ce wai kai ne shugaban jam'iyya ba. Mu ba da haka muka zama ba.
Waye sahihin shugaban jam'iyyar ta?
Shugaban jam'iyya na Kano sai kowa ya sani, Dr. Hashim Dungurawa shine shugaban jam'iyyar NNPP na Kano State. Wannan shine magana.
Da wani saƙo zaka karkare?
Eh to saƙona na ƙarshe, su dukansu masu musamman wanda na ga suna kai mai ziyara, su kamar Garzali da wannan yaron gidan Baffa Bichi, su 'yan Kwankwasiya ne, mun yadda. Amma shi har yanzu ba mu yadda da.
Da sahihancinsa a cikin Kwankwasiya ba. Ina kira gare su da kar su bi ta Barista Ɗalha, zai kai su ya baro su. Ba irin gwagwarmayar da bami da sigar zaliba, shi ya san mecece Kwankwasiya, amma yanzu ka zaunar da shi Barista Ɗalha, bai san ma mecece Kwankwasiya ba. Ita tunda aka gino ta, tsari ne na biyayya. Abin sha'awa kuma, yau ɗin nan mun je mun yi naɗin sarauta a gidan sarki. Bayan mun gama da mai girma gwamna, abin da suke so ɗin, abin da ba sa so su gani, gwamna ya je Miller Road ya yi sallah, ya je kabarin Maji Daɗi ya yi addu'a. Shine duk abin da ba sa so su gani, kuma in Allah yadda ba za su gani.